Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 44. Wace yarinya wai? Me ya faru? Me ka masa? A lokaci ɗaya Momi ta aiko masa da waɗannan tambayoyi. Sai ya kalle ta ya ɗaga mata kafaɗinsa alamar bai sani ba. No, dole akwai wani abu, kuma ya san ka sani. Da ba zai zarge ka ba, don haka ina buƙatar sanin komai. Ban san komai ba Momi, ban ma san abin da yake magana a kai ba. Momi ta nuna shi da yatsa. Dole ne ka faɗa min ko menene, idan ba haka ba, idan daɗin ku ya dawo na faɗa masa abin da yake faruwa. Kabir ya miƙe tsaye. Haba Momi, sai ka ce wani ƙaramin yaro? Ban san komai a kai ba, ban san wace yarinya ce yake magana a kai ba, babu abin da na sani. Excuse me. Ya bar ta a tsaye nufi gurin ƙofar fita ransa a ɓace. Baturiya. A cikin Napep ta cire mask ɗinta sannan ta sauka ta miƙa masa kuɗinsa ta shiga gida. Da sallama ta shiga falonsu, sai Umma ta amsa mata ciki-ciki tana mata kallon tuhuma. Abinka da mara gaskiya sai ta zauna akan kujera tana ɗan satar kallon Umma. Daga ina kike? Gidan yayan mana. Aisha ma ai daga can ta fito, kuma ta ce biki je can ba. Wani irin faɗuwa gaban Baturi yayi, sai dai hakan bai hana ta kankaro ƙarya da za ta kare kanta ba. A'a na je, sai dai ban wani daɗe ba na fito, na tafi gidan su wata ƙawata. Wace ƙawar? Ai biki faɗa min zaki je gidan su ƙawarki ba. Umma ni fa bazawara ce a yanzu ba budurwa ba. Idan zan je gidan ƙawaye har sai na faɗa? Saboda kina bazawara shi ya baki lasisin yi yadda kike so? Ni fa kwana biyun nan ban gane kanki ba. Kina yawan fita da sunan zuwa gurin yayanku. Sai yawan fitar da kuɗi da kike da ban san inda kike samo su ba. Ina iya bawa ‘'ya'yana lasisin yin komai amma ban da aran hannu. Haba Umma, kalle niki gani. Tsakani da Allah ina da kyau fa. Wallahi kusan kullum idan na fita sai wani ya mun magana. Ina tsayawa a gidan yaye ne yin zance da su, saboda yanayin su yawanci ‘ya'yan manya ne, kuma kin san gidan yaya ya fi wannan kyau da tsari. Babu wanda zai ga ka fito daga gidan yaya raina maka wayo. Ɗan kuɗin nan ma da kike gani ta hannunsu nake samu. To idan haka ne ki fitar da na aure a cikinsu tunda kin cika idda. Dai dariya, kar ki damu Umma, nan ba da jima ba zan fitar da ɗaya insha Allah. Allah ya nuna mana. Amin. Yau ma akwai wanda zai zo, amma shi gidan nan ma zai zo. Ta amsa tana miƙewa tsaye ta nufi hanyar ɗakinta ita da Aisha. Umma dai bata ce mata komai ba, ta bi ta da kallo har ta shige. Yana shiga ta yaye gilanta ta aje, ta ciro wayarta daga jaka ta kunna. Tana kunna kiran Fahad yana shigowa, da sauri ta danna fikin ta kara a kunna tana murmushi. Diya. Fahad ya jingina jikin kujerar da yake zaune yana ɗan ɗaga gira. Na yi fushi. Tun ɗazu nake kiran wayan nan a kashe. Ayya diya ka yi haƙuri. Ni ma sai yanzu na lura a kashe take. Ɗazu ne na zauna a kanta shine ta kashe kanta, ban lura ba sai yanzu. To na haƙura, ya kike? Lafiya ƙalau, kaifa. To gani nan dai, babu daɗi babu baƙin ciki. Kin fita yau? Ta ɗan yi jim sannan ta amsa. A'a, ban je ko ina ba yau. Ya aka yi? Ba komai, kawai na tambaya ne. Ya mama? Lafiya ƙalau. Bari na bari ki huta sai an jima zan kira. Okay, I love you. I love you too. Ya sauke wayar bayan ta aika masa da sumbata. Da mamaki take kallon wayar domin bai taɓa tambayar ta ko ta fita ba. Me yasa ya tambaye ta? Ko dai ya ganta ne? A'a, idan ya ganta zai mata magana ba zai ƙyale ta ba. Ta ɗan taɓe baki sannan ta kira Ramli. Ramli yaushe za mu je? Idan an idar da sallar isha, kin san ya fi sirri. To wai babu yadda za a yi mu haɗu a wani gurin dole sai hotel? Ni ba na son a ganni ne. Babu wanda zai ganki. Idan za ki shiga ki saka mask, kuma aikin gaba wani daɗewa zaki ba. Kuna gama zan zo in mai da ke gida ko kuma shi ya kawo ki. Sai dai ke ɗin gaskiya. Kai, Umma fa ta fara samun ido. Yanzu ma ta gama mu magana. Ko yanzu zuwan da zaki ki tsaya a nesa da gidanmu yadda ba za a ganki ba. Dan na faɗa mata wani ne zai zo zance yau. Kin ga idan mun fita sai na ce mata ɗauka ta yi muka fita ya min siye-siye. Lallai kanki na kawo ta Baturiya. Yau da gobe ai dole mu saba. Yanzu ma yadda zan bullo wa tafiyan nan da Alhaji nake ta tunani. Dan ya nace sai ya tafi da ni. Wallahi Baturiya kina da farin jini sosai. Yanzu kin ga wannan mutumin fa bai san ki ba, labarin ki kawai na bashi. Amma kar ki so ki ga yadda ya haukace, ya dami yana son ya ganki. Duk ya matsi ku haɗu. Ai dai yau za a yi ta ta ƙare, kuma haɗuwa ɗaya zan yi da shi gaskiya, domin ina son na watsar da komai na mai da hankali kan aurena. To, amma kin faɗa masa kina da ɗa? A'a, Ba zan faɗa masa ba, kuma ba ganewa zai yi ba. Dan kin san masu kuɗin nan ba wani tsaya suke suna bincike ba. To namu dai addu'a kawai, Allah ya tabbatar da alheri. Amin, idan na shirya zan kira ki. Ta kashe wayar tana tunawa da Sultan saboda magana da Ramla ta yi mata. Sai yau ta ji tana kewarsa. Ta san yana can gurin dangin ubansa, kuma Faruk ba barinta zai yi ta gan shi ba. Allah sarki Faruk, ina son ka wallahi, amma talaucin nan ne matsala. Duk mazan nan da nake mu'amala da su babu wanda ya kai ka. Ko yana ma ina yanzu oho. Ta faɗa, sannan ta miƙe tsaye tana jin kewar tsohon mijin nata da gasken gaske, domin tana son sa, sai dai ba irin son da zai hana ta guje masa ba. Misalin 8:30 ta shirya ta yi kwalliya cikin wata shadda mai kyau sosai da aka yi mata kwalliya da stones. A maimakon gyale sai ta saka hijab, ta ɗauko jakarta ta saka face mask a ciki da wayarta, ta fito daga ɗakin tana tafiya a nutse. Umma, zan fita, ya zo. Umma ta kalle ta daga sama har ƙasa sannan ta ɗaga mata kai. Abinka da mai nema, sai ta fice da kuzarinta tana jin daɗi. Nesa da gidan Ramla ta faka motarta kamar yadda Baturiya ta faɗa mata. Da ƙafa Baturiya ta taka har ta isa gurin motar ta buɗe ta shiga. Kin yi kyau iya kyau, amma hijab? To ya na iya, iyayen ne sai da haka. Suka yi dariya, har Ramla za ta ja mota Baturiya ta yi saurin dakatar da ita. Haba Hajiya, ɗan jira mana. Kar a ce zuwa ya ɗauke ni kawai. Ƙara dai mi kamar mun ɗan yi zance haka. Sai da Ramla ta yi jiran minti 30, sannan ta tashi motar suka kama hanya. Suna tafa suna hira har sai da suka isa hotel ɗin. Baturiya ta ciro face mask ɗinta ta saka, sannan ta miƙa hannu ta karɓi lambar ɗakin da Ramla take miƙa mata a 'yar ƙaramar takarda. Yana ciki yana jiran ki. Ok. Ta buɗe motar ta fita. Rashin sabo da zuwa hotel ya sa ta fara jin wani iri. Tana ganin kamar idon kowa yana kanta ne, ko kuma wanda ta sani zai iya ganin ta ko ta gan shi. Haka dai ta samu ta kutsa ciki har ta isa bakin ƙofar ɗakin ta ƙwanƙwasa, aka buɗe mata. Sai ta shiga gabanta na ɗan faɗuwa. Kai tsaye ta nufi gurin gadon za ta zauna tare da cire face mask ɗinta. Wanda ya buɗe mata ɗakin ya mai da ƙofar ya rufe, sannan ya juyo suka haɗa ido. Miƙewa ta tsaye da sauri tana kallon sa. Shi ma da yake tsaye daga shi sai boxers da vest kallonta yake a rikice. Rafi'a! Yaya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta, ita kuma ta yi saurin kawar da kanta gefe, a take gumi ya fara tarar mata. Mamaki yake ya aka bai gane ta ba. Tun a lokacin da Ramla take kwatanta masa ita, ya kamata a ce ya gane ta. Kuma ta faɗa masa sunanta Rafi'a, sai dai bai kawo ita ce ba, saboda bai zaton ‘yar uwar tasa na irin wannan sana'ar ba. Ya aka yi mata san Ramli? Sai kawai ya zauna a gurin ya kifa kai da gwiwa. Madina. Ta faka a tsakiyar gidan tana kuka, tare da kai kanta ta jingina jikin stiyarin tana ta kuka. Gaba ɗaya ji take kamar ta kashe kanta ta huta. Jin ana ta ƙoƙarin buɗe motar ne yasa ta ɗago kai ta kalli mahaifiyarta. Madina, ina kika je cikin daren nan? Ƙarfe 11 na dare fa, hankali na ya tashi. Kawai na fita ne na samu sukunin zuciya. Hajiya, zan iya mutuwa wallahi. Ni kaɗai na san abin da nake ji a raina. Sauko daga motar, fito. Hajiya ta riƙo hannun ‘yarta ta cike da tausayi. Sai Madina ta sauko, Hajiya ta kashe motar ta cire mukullin, ta rufe, sannan ta ja ta suka nufi cikin gidan. Maimakon ta kai ta ɗakinta sai ta wuce da ita ɗakinta kai tsaye. Har saman gadonta ta zauna da ita, sannan ita ma ta zauna. Ba na faɗa miki idan kin tashi za mu yi magana ba? Sai kuma ki kama hanya ki fita tun yamma har dare? Madina, kar ki jefa kanki a cikin wata matsalar fa. Hajiya, ina son Talba sosai. Duk yadda zan misalta miki ba za ki gane ba. Ni kaɗai na san abin da nake ji. Idan Hajiya ya cika da ƙwalla. Ki yi haƙuri Madina, wannan jarabawar ki ce. Haka Allah ya ƙaddara miki ƙaunar Talba. Ke kanki kin san ba zai yiwu ya fasa auren Laila ya aure ki ba. Amma Hajiya baya son Laila. Baya son ta zai aure ta? Lafiyar ki kuwa Madina? Kar abin nan ya taɓa ki fa. Zai aure ta ne kawai saboda daɗi, amma baya son ta. Baya son ta Hajiya, baya son ta. Ta faɗa tana kallon wani gurin daban, sai kuma ta kalli Hajiya. Ko kuma yana yaudarar kansa ne? Madina, kar ki kuskura ki bari Laila ta gane kina son Talba. Kar ki yadda shi ma ya sani. Na riga na masa alama da haka. Na faɗa masa wasu kalamai da ba su dace ba. Ban sani ba ko ya faɗa wa Laila, tana ta kira na na kasa ɗagawa. Ta limshe ido hawa yana sako mata. Hajiya, ba zan iya jure Talba ya auri wata ba. Ba zan iya ganinsa da wata ba. Hajiya, ina son sa sosai. Ta fashe da kuka. Sai Hajiya ta ƙara matsa kusa da ita cike da tsananin tausayinta, ta rungume ta tana hawaye. Aminatu. Da mamaki da tunanin abin da Talba ya mata ta kwana, hannunta a kan leɓenta. Washe gari tun da asuba ta tashi kamar yadda suka saba, sai dai bata shiga ban ɗaki ba sai da kowa ya gama alaula.
Sannan ta shiga ta rufe ƙofar. Kafin ta yi alwala sai da ta kai hannu ta taɓa leɓenta tana kallon kanta a madubi. Sai yanzu take jin kamar ba da gaske ba ne. Kamar mafarki ne ta yi. Sai dai ta ji abin har cikin jikinta. Saƙon da yake son isar mata ya isa har cikin ƙwaƙwalwar kanta, kuma ya samu muhalli a zuciyarta ya zauna. Ta kuma kasa daina jin laushin leɓensa a jikin nata. Har yanzu tana jin motsin harshensa a bakinta. Sannan turarensa ma har yanzu ta kasa daina jin ƙamshinsa. Alaular ta yi ta fito ta yi sallah. Haka kawai ta ji ƙiwuyar yin azkar yau. Gaba ɗaya tunanin abin da Talba ya mata ne ya ɗauke mata hankali. Sai ta naɗe kafet ɗin ta aji. Haka ta wuni cikin tunanin abin da Talba ya mata. Minti ɗaya biyu sai ta kai hannu ta taɓa leɓenta. Can kuma sai ta yi murmushi, ta so jin kunyar kanta da tunanin mutanen gidan kamar an faɗa mata su ɗin sun san abin da aka yi mata. Misalin 9 daidai na dare mai gadin gidan ya ƙwanƙwaso ƙofar falon. Hajiya Laraba ta yi masa izini da shigowa, sai ya shigo ya ɗan rusuna yana faɗin, "Hajiya, wai Talba yana sallama da Aminatu a waje, ya ce ta zo da sauri, saƙo kawai zai bata." Aminatu da hannunta yake cikin filet ɗin tuwo ta sauke kai ƙasa, gabanta na faɗuwa. Abin da ya faru tsakaninta da Talba a jiya ya sake dawo mata. "To ga ta nan zuwa, yau ba zai shigo ba kenan." Hajiya Laraba ta amsa sannan ta kalli Aminatu. "Tashi ki je, idan kin da sai ki ƙarasa cin abincin. Amma kar ki daɗe, kina karɓan saƙon ki jiyo." Aminatu ta miƙe tsaye ta nufi ɗakin da suke kwana. Ta shiga ban ɗaki ta wanke hannunta, sannan ta fito ta ɗauki hijab ɗinta ta saka. Ta fito a nutse ta ratsa falon ta fice. Ba ta gan shi a harabar gidan ba kamar yadda ta gan shi jiya. Sai kawai ta doshi gate. A tunaninta ya tsaya a can ne kamar jiya da ya aje motarsa a waje. Da tunanin abin da zai mata yau ta isa gate ɗin ta buɗe ta fito. Sai ta yi arba da wata farar mota daidai inda Talba ya faka motarsa jiya. Tsayawa ta tana kallon motar sannan ta ƙarasa gurin motar ta tsaya. Bambancin wacce motar da wannan kaɗan ne. Waccan ta Talba ta fi tsayi kuma tana da farin gilashi, saɓanin wannan da ke da baƙin gilashi. Buɗe mata gidan gaba aka yi ba tare da ta ga wanda ya buɗe mata ba. Sai ta leƙa ciki. Wata fuska ta gani mai ɗauke da mask da ya rufe ilahirin mamallakin fuska. Irin mask ɗin da 'yan fashi suke sakawa. Sai ta ɗago da sauri. Sai dai kamun ta wani yunƙuri ta ji an riƙe ta gam ta bayanta tare da kai wani ƙaton hannu aka rufe mata baki. Sannan aka buɗe gidan bayan motar aka saka ta a ciki. A nan ta yi arba da wani mai mask ɗin, hannunsa riƙe da zungureriyar wuƙa yana nuna ta da ita tare da yi mata alama da ta yi shiru. A hankali suka ja motar suka yi baya-baya, sai da suka yi nisa da gidan sannan suka juya suka hau kan babban titi. Mutumin da ke riƙe da ita ya ciro wani baƙin ƙyalle ya ɗaure mata idanu. Kamar wadda aka yi wa iyaka da magana, haka ta kasa furta komai ko da kuwa roƙo ne. Sai dai bugun zuciyarta da ya fara aiki fiye da kima. Laila. Karfe 10 na safe tana zaune tana karyawa, wayarta ta yi ƙara alamar kira. Dubawa ta yi, ganin namban Madina sai ta ɗaga da sauri. "Lafiya ne ta kiran ki jiya biki ɗaga ba? Har ina cewa yanzu nan idan na gama karya zan je na duba ki ko lafiya?" Madina ta yi murmushi. "Lafiya ƙalau, maganin mura na sha. Shine bacci ya ɗauke ni, tun da rana nake bacci har dare, sallah kawai nake iya tashi na yi." "Haba, shi ya sa, amma dai yanzu kin samu lafiya ko? Gani ma na shigo ofis, amma ban ga angonki ya shigo ba. Yanzu ne ya gama karya ya koma ɓangarensa, wataƙila zai sake shiri ne kafin ya fito." "To ya yi kyau. Amma Laila, da ni ce na kira wayarki baki ɗaga ba, ba zan iya kwana ba sai na ji lafiyarki. Ni ma fa yau nake son zuwa na duba ki. Ke akwai ma labari fa. Wai Talba zai dawo da yarinyar nan? Haba dai." Hanan ta tsakura mata yadda suka yi da Momi. "Allah sa dai kar ta kawo muku matsala." Ta ma isa, sai dai ta kawo kanta. Domin zaman ƙaya za ta yi. Sannan ina da wani babban labari da zan baki. Kuma akwai abin da na shirya, amma magana ba za ta yi ta waya ba. Sannan magana tafiya ta gyaran jiki ina son mai shawara kafin Momi ta fara kamun nata. Oke, zan shigo idan mun taso aiki. Daga haka suka yanke wayar. Talba bai shiga ofis ba sai kusan 10. Ba Madina kaɗai ba. Kowa da ke kamfanin idan ya kalle shi zai lura da yana cikin nishaɗi, ba kamar kullum da yake shigowa fuska babu annuri ba. Ita kanta Madina ta yi mamakin yadda ya sake mata fuska yana ta yawan mata murmushi. Tana shigowa ya ambaci sunanta kuma ya karɓi fayil ɗin da ta kawo masa da kansa. Saɓanin baya da sai dai ya ce ta ajiye akan tebur. Kamar an mata kyauta wata rayuwa haka ta ji, saboda ganin masoyin nata cikin farin ciki, sai ita ma ya sa ta ta samu kanta a cikin farin ciki. A take ta ji duk damuwarta ta wanke, domin ba ta yi zaton haka ba. Ta yi tunanin ko zai kore ta ne, ko kuma ya tsawwala mata saboda kalaman da ta yi masa. Amma sai ta lura kamar hakan ma bai dame shi ba. Ana sallame sallah magariba Laila ta sako falon. Ta zauna tana taunar cingam, hankalinta kuma yana kan Zulai da Mera da ke aikin jera abincin dare. Dan taɓe baki ta yi ta ɗauke kai. A rayuwarta ta tsani ganinsa a gidan ba tare da sun tsare mata komai ba. Su biyu ana danna ƙararrawar ƙofa, sannan Zulai ta aje aikin da take ta nufi ƙofar.
Laila ta ja wani uban tsaki tana faɗin, "O, na ɗauka ai jira kuke sai na je na buɗe ƙofar, kamar ba aikin da aka ɗauke ku ku yi ba kenan." Mera ta kalle ta kawai ta ɗauke kai. Zulai kam ko jiyowa ba ta yi ba har ta isa gurin ƙofar ta buɗe. Sai ta ga mai gadi ya miƙo mata envelope. "Ga saƙo, in ji wani, wai a bawa Hajiya Laila." Zulai ta karɓa, sannan ta mai da ƙofar ta rufe, ta nufo inda Laila take zaune ta miƙa mata. "Ga saƙo an ce a baki." Laila ta kalli envelope ɗin ta yatsa na fuska. "In ji wa?" "Yusuf ne ya kawo, ban san kowa ya ba da ba." "Ɗora shi a nan," ta faɗa tana ɗauke kai. Zulai ta ajiye inda ta mata nuni, sannan ta nufi dining don ta ƙarasa abin da suke. Laila kuma ta ci gaba da latsa wayarta na kusan minti 20. Sannan ta aje wayar ta ɗauki envelope ɗin ta cire salatif ɗin jiki tana duba abin da ke ciki. Can kuma ta saka hannu ta ciro ɗan kwalin da aka linke, ya yi datti sosai, ga ƙasa a jiki. Jefar da shi ta da sauri ta miƙe tsaye cikin tashin hankali tana haki. Sai kuma ta saki wani irin ihu wanda ya sa mai da Zulai kallanta. Kana ta yi sauri ta rufe bakinta, ta nufi sama da gudu tana kiran Momi. Kamin ta ƙarasa hawa sama har ta zame ta faɗi. Ta tashi da gudu ta banki ƙofar ɗakin Momi ta shiga. Momi da ke tsaye jikin wardrobe ta jiyo da sauri tana kallanta. Laila ta ƙarasa kusa da ita ta kama hannayenta ta riƙe jikinta sai mugun rawa yake. "Ke lafiya?" Sai ta nuna Momi ƙofa don ta kasa cewa komai. Kafafuwanta kuma suka kasa ɗaukar ta, sai kawai ta zube a gurin riƙe da hannayen Momi. "Yi min magana mana, me ya faru?" "Momi, Momi, envelope aka kawo, da na buɗe sai na ga ɗan kwalin da ƙasa a jiki kamar na Baba." A rarraba take magana saboda tsoro, daga ƙarshe kuma sai ta fashe da kuka. Wani irin faɗuwa gaban Momiye, sai ta zara hannayenta daga riƙon da Lailan ta yi mata. Ta yi baya-baya ta zauna akan gado cikin tashin hankali tana kallon wani ɓangare na ɗakin. Can kuma ta kalli Laila. "Wa ya kawo saƙon?" "Ban sani ba, ban sani ba, Zulai ce ta karɓo." Momi ta miƙe tsaye da sauri ta fice daga ɗakin. Kamar ta ƙarasa sakowa ta ji motsin Amal a bayanta, ita ma tana sakowa. "Momi, ina sallah ne na ji Laila ta yi ihu tana kiranki, kuma na ji ta buɗe ƙofar ɗakinki da ƙarfi. Me ya faru?" Momi ta tsaya cak, sannan ta juyo ta kalli Amal tana ƙoƙarin ɓoye tashin hankalinta. "Shiga ɗakin ki kulle." "'Yan fashi ne suka zo?" Ta tambaya tana zaro ido. Sai Momi ta daka mata tsawa. "'Yan ubanki ne suka zo. Go back to your room, I said." Yadda Momi ta yi mata maganan ta san ranta a ɓace yake, domin babu alamar fara'a tare da ita. Sannan ba ta jin ma Momi ta taɓa zaginta sai yau. Juya ta haye saman tana waigen Momi har ta isa bakin ƙofar ɗakinta. Sannan ta tura ta shiga. Sai da Momi ta tabbatar ta shiga sannan ta juya ta ƙarasa sakowa tana raban ido a falon. Can ta hango envelope ɗin a tsakiyar falon da kuma ɗan kwalin. Da tsoro ta fara taka zuwa inda ɗan kwalin yake tana kallon shi, kamun ta duka cikin ƙarfin hali ta ɗauki ɗan kwalin. Daddaɓe yake da ƙasa, kana gani ka san ƙasar ta daɗe a jikinsa. Sai kuma ta juya ta ɗauki envelope ɗin ta buɗe ciki ko za ta samu wani abu. Sai dai har ƙasa ta zazzage amma bata ga komai ba. Ƙofar kicin ta kalla, duk da ta san masu aikinta ba sa na irin wannan lokacin, domin da zarar sun gama jera mata abinci suke ficewa zuwa BQ. Bata ba su damar tsaya a falon ba balle kuma zama. Mamaki take, wa ya aikata hakan? Me ya manufarsa na aikata hakan? Dan kwalin Baba ne da gaske ko kuma wani ne yake son ya musu wasa da hankalinsu? Tabɗija. Lallai Faruk ya yi gaskiya da ya ce shi ba zai faɗi halin Rafi'a ba, amma 'yan gidansu za su gani. Wannan fa shi ne ƙarshen tuka-tuka tik. Ana wata ga wata. To waye mai ƙoƙarin sace Aminatu kuwa? Lallai da akwai ƙura. To fa, Laila tsuguna ba ta ƙare ba. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.